Gawa Productions su ne suka sake yi muku shi sabo don Jakadiya. Sandar girma har gida akan mashi. Wasa da takobi sai da shiri. Kallo da hankali shine nasara. An karkaɗe fada za a yi shari'a. Yayin da za a ce da ku shirin Jakadiya ƙarfi da ƙarfi.
Sanda! Ya zama lalle kai abin da nake so ka yi. Ba za ka je ko ina ba sai ka kashe min kuɗi. Idan ba haka ba, duk abin da ya same ka, kada ka ɗaura wa tsautsayi.
Ba abin da kika min, Talatu. Kin riga kin samun tsaninki a cikin zuciyata. Daga kallon da nake miki na uwa, na kuma ina miki kallon akuya. Da a ce zan yi tsawon rai, to da sai na zaga duniya ina ba da labarinki har sai mutum 1000 sun tsine miki.
Jakadiya. Ku nemi shirin Jakadiya ya yi na ƙwarai da ku, ma'ana tsari tafiya daidai ya ƙunshi cikin shirin Jakadiya.
Sakarar matar sarki kawai. Kar na ƙirga uku da ki durƙusa a gabana ba. Ɗaya, biyu.
Sakarai, kana tunanin zan zo haka ba tare da na shirya ba? To ka shirya, gobe za ka mutu.
Ku nemi shirin Jakadiya, ba da umarni Aminu Saira.
Shi a nasa tunanin gata ya yi mata don ko ya fi ta hangen nesa. Ta ce a'a, tana da nata shirin kuma ta girma ta yi ƙwarin gwiwa. Sai kuma me? Sai ku kalli kaɗan a talla.
Wannan na ga alamun akwai baƙin ciki da 'yan ubanci a cikin wannan al'amari.
Ba komai, Allah ka kasa amanar ci.
Dattako da kamewa turbar gidansu. Bayan ranyayensu an yi walƙiya ya ganta mummunan gani.
Allahumma salli ala manzo nurin huda.
Wa ali da sahabbai da'iman har abada.
San annabi zuciyar mu Allah ka jaddada.
Tsira ƙara aminci gun manzo bashari. Isi isi iza ji ita labudda kaza annabi kun ji sauyin lamari.
Ta ce a'a, an shigar mata rayuwa da jin daɗin da take. Ta yi awon gaba don balaguro. Wannan balaguro ya haifi wata masifa da cin amana tsakaninta da babbar aminiyar tata. Masu kallo, ku tambaya me ya janyo wannan gawurtacciyar fitina haka mai tada tsiga.
Saboda kin ci amanata. Aure na da Faisal kamar an yi da Ebali.
Kowa ya bar gida an ce. Shiryawa Bello A Babbansi, ba da umarni Salisu T Balarabe Mr. Bozi. Kowa ya bar gida shiri ne da yake tafiyar ji da isa laƙailaƙancin muku. Abin da ya sa ya ɗaura janjami ne da kyau ba shi da ɗar da irin ganin ku. Ku fahimta babu irin ta jiyan. Fahimtar ku daidai da ku farin gani na saƙon alhairi. Kowa ya bar gida ku cike zancen. To in kun hattama ku bi diddigin barin gidan daga wannan shiri. Kowa ya bar gida kada ku sake ya bar ku da kallo.
Me yake faruwa a cikin Wallahi na ji tsoro matuƙa. Tashi mu shiga gida in ba za ki yi magana ba. Ki gaya min a gidan naki tunda lafiya muka rabu da ke. Ina mijin naki?
Kalisa, Kalisa.
Tashi mu je ciki. Mu je ciki ko ma mu yi gida tunda nan wurin kin san ai da haɗari.
Ki rabu da ni, ki yi haƙuri. Ki rabu da ni Rahama. Hatsarin da ke cikin gidana ya fi hatsarin da yake wajen da nake gani.
Haba Kalisa, ai ba wani haɗari a gidanki. Wani bil adama ai gidan shi ne wurin hutawa a wajensa. Kuma mahaukaci ma ai yana da wurin kwanciya.
Ki rabu da ni Rahama. Idan har kika tilasta min da in shiga cikin gidan nan za ki dibe ni ki rasa. Kuma babu wani mahaluki da zai ƙara gani na hatta ke da muka zo garin nan tare.
Amma da mamaki ban san ki da taurin kai ba. A ce mutum ya ƙi gidansu a cikin wannan daren? Ya kamata ki gaya min kamar yadda muka saba share hawayen junanmu.
Zan faɗa miki, amma bisa sharaɗi. Idan har kika tilasta min da sai na shiga cikin gidan nan, duk abin da ya faru da ke zan faɗa.
To shikenan mu je gida.
Kalisa, Kalisa.
Rahab, dole uwa Allah godiya. Allah ya wadata da wani duk abin jin daɗi na duniya. Ya bani manaja a banki, ya ban gida, ya bani mota abin hawa, ya mallaka min dukiya, ga miji kyakkyawa, ga 'ya'ya mallaka min. Amma duk da haka, kin ga abin da ya kasance ne.
Kalisa, Kalisa, uwar gidana, Kalisa, farin ciki gona, Kalisa, uwar gidana, Kalisa, farin ciki gona, Kalisa. Kalisa ita ce ɗai mai sani na ji daɗi, ko da raina ya ɓace sai na yi nishaɗi, sarauniya ta mata ba ta son mai kauɗi. Oh, Kalisa, uwar gidana, Kalisa, farin ciki gona, Kalisa. Kalisa na yi shaida ta neman biyayya, idan na ce ba ta yi min nima na yi ƙarya, ganin ta ni shi ne yake wanke zuciya. Oh, Kalisa, uwar gidana, Kalisa, farin ciki gona, Kalisa, Kalisa, Kalisa dole ne na kira ta sarautar mata, ni dai cikin gidana ita ɗai na baiwa cuta, ta mai da ni ɗan lele ta ne mana gata,
Manajan banki ne. Shigan nan ta miki kyau.
Ka san wani abu?
Sai kin faɗa.
Yanzu ni inda za a tambaye ni waye principal ɗin makarantar ca zan yi kai ne. Saboda duk wani abin da ake nema na principal, duk wani abin da ake nema ka riga ka.
Duk wani abu da ake nema na manaja kin haɗa shi.
To 1-1.
1-1.
To yau kai za ka damu.
So ba nake.
Uwar gidana.
To Yusra daga. Rike wajen mama.
Farin ciki gona Kalisa, uwar gidana Kalisa, farin ciki gona Kalisa. Kalisa ita ce ɗai mai sani na ji daɗi, ko da raina ya ɓaci sai na yi nishaɗi. Sarauniya ta mata ba ta son mai kauɗi. Oh, Kalisa, uwar gidana Kalisa, farin ciki gona Kalisa. Kalisa na yi shaida ta neman biyayya, idan na ce ba ta yi min nima na yi ƙarya. Ganin ta ni shi ne yake wankin zuciya. Oh, Kalisa, uwar gidana Kalisa, farin ciki.
To, sannu. Yawa. Wato dalilin gayyatar wannan taro na gaggawa bisa umarni ne daga babban ofishinmu da ke Lagos, wanda ya same mu ranar Litinin ɗin nan, wato jiya. Kuma ya zo daidai da lokacin da muke aiwatar da taronmu na shekara, wanda kowa ya riga ya san takwarorinmu duk sun riga sun aiwatar da nasu. Babban editanmu mai haɗa mana labarai ya tabbatar mana da cewa an samu raguwar hada-hada, wanda hakan ya jawo cece kuce, wanda har muna ganin mu kaɗai ne da laifi. Daga ƙarshe da muka duba sai muka ga cewa shauran branches ɗinmu suna da wannan damuwa ta bad performance. So saboda haka ina so mu haɗa kai mu ga menene mafita. Kowa ya fara tunani menene mafita. Now.
Kamar mu ƙananan ma'aikata wanda adadin kuɗin mai sa a kawo mu ma target ɗin yana kan
Sai ma ya shafe ka, ya shafe ka tsundun kuwa. Kawai abin da ya kamata mu kowa ya yi ƙoƙari nan da wata 2 ya san cewa zai samu kwastoma wanda zai mai gurbin waɗanda aka rasa. Abin da muke buƙata.
Ko za mu iya sanin ko za mu iya sanin target ɗin da irin abubuwan da zai zo da shi, wani shirye-shirye zai zo da shi?
Wannan ya rage wa executive su zauna, meeting ɗin da suka yi za su fitar, kowa ya sani. Mafita dai muke nema har yanzu. To daga ƙarshe dai banki bai ɗauke wa kowa ba. Kowa ya san irin sakamakon da zai samu in har bai cika waɗannan sharuɗai ba. Saboda haka na bar ku lafiya.
E Kalisa, Kalisa, uwar gidana, Kalisa, farin ciki gona, Kalisa, uwar gidana, Kalisa, farin ciki gona, Kalisa. Kalisa ita ce ɗai mai sani na ji daɗi, ko da raina ya ɓaci sai na yi nishaɗi. Sarauniya ta mata ba ta son
Ya kan Kalisa, tun baya ba lokacin da kika saba dawowa ba. Lafiya kuwa?
Kai dai ka bari kawai a Hussein. Wallahi daga head office ne aka aiko. Wai.
To ya meeting ɗin naku? A hope dai akwai improvement.
Daga head office ne suka aiko ba ana son kowa sai ya kawo customer. Na shi ban san target ɗin da za su ba. Da aiki ya ƙaru da ban san target ɗin da za su ba da kuma na san lallai lallai kuɗin zai zama daidai.
Haka ne. Ba komai, ki kwantar da hankali. Insha Allah duk ba zai gagara ba.
E Kalisa, Kalisa, uwar gidana, Kalisa,
Sai dai mu ci addu'a Allah ya ba mu sa'a.
Kalisa, uwar gidana, Kalisa, farin ciki Kalisa, Kalisa ita ce ɗai mai sani na ji daɗi, ko da raina ya ɓaci sai na yi nishaɗi.
Ta wuce.
Sarauniya ta mata ba ta son mai kauɗi. Oh.
Ya haka ina ta neman ka, na duba cikin baka. Na ma zaci babu da sai na ga
Ba komai.
Ya za ka ce min ba komai?
To me nan?
Ko da shi kenan, ba ma na san yanzu.
Wani ke komai in kin sani da ya mutu.
Kaga akwai wani abu kenan. Saboda da farko ka ce min ba komai, na ce maka na sani, ka ce in faɗa. In babu to me zan faɗa? Dan Allah ka gaya min.
Wato abin da yake damu na Khalifa, wallahi wannan watan kuɗin hayar gidan nan zai ƙaru. Kuma duk tunani na ya ta'allaka a maganar promotion ɗina. Tun last month nake expecting za a yi promotion, har yanzu ba. Banda wannan kuma ga maganar karatun Yusuf. Shi ma a wannan watan za a biya school fees ɗin yarinyar nan. Duk abin ya biya dame ni wallahi. Na rasa ma me zan ci.
Haba Abban Yusra. Ya za a ka ce min baka da kuɗi?
Ba ke gaban da kuɗi ba.
Ta za a in yadda baka da kuɗi? Kana da kuɗi mana, sai dai akwai abin da kake nufi da.
Haba Khalisat. Ai kin san zuwa tsakaninmu babu abin da muke rufe wa juna. Kuma mun kai makura wajen sanin sirrin juna. Eh, kake ɓata zaman mu da zargi mana Khalisat. Kar ki manta a bankin kuma ba nake ajiya. Eh?
To shi kenan. Yanzu ka san me zai faru? Ba ma jiya aka ban albashi.
Kuma ban riga na taɓa kuɗin ba, suna account ɗina. Yanzu ka kwantar da hankalinka, gobe sai in je in shiro kuɗin. In yaso sai in baka, in yaso sai ka solving issues ɗin nan gaba ki ɗaya.
Kai, amma na gode. Kin san abin da yake burge ni da ke kenan. Kuma haka zamantakewa ya kamata ya zama. In miji yana da shi ya taimaka, in mace tana da shi ta taimaka. Allah ya miki albarka.
Amin.
Amma
Ciki gona Kalisa, uwar gidana Kalisa, farin ciki gona Kalisa. Kalisa ita ce ɗaya mai sani na ji daɗi.
Wallahi ranki shi daɗe, ke kaɗai ne za ki iya taimakawa. Ki yi ma oga magana ya yi approving ɗin promotion ɗina. Gashi an shiga wata na biyu.
Haba Ramatu. Maimaici fa kike. Kin riga kin san cewa na riga na aika wannan abu. Dole sai mun jira ya aika head office. Ni ma ke zaci ni nake son promotion ɗin naku. After all ma kin san yanzu mai gida ba wai maganan nan ba ne a gaban shi, ba maganan promotion ba ne a gaban shi. Maganan da ke gaban shi yanzu shine maganan customers.
Gaskiya ne, amma yadda kuke da shi, ko yau kika ga dama ya sa mana hannu zai sa.
Binta, me kuke nufi ne? Ko ku min mummunan zato na? Ko ku abokan aiki na ne? Haka zalika shi kuma ba mijina ba ne. Ni kuma ba mahaifiyar shi ba ne. Ba ni da wani iko da zan bashi umarni in ce sai ya yi. Kun san fa dole sai ya aika abin nan head office. Ba daga ni ba ne ko? Hello, honey. Sai na tashi ba.
Kalisa, Kalisa, uwar gidana Kalisa, farin ciki gona Kalisa, uwar gidana Kalisa, farin ciki gona Kalisa. Kalisa ita ce ɗaya mai sani na ji daɗi, ko da raina ya ɓaci sai na yi nishaɗi. Sarauniya ta mata ba ta son mai kuɗi. Oh, Kalisa, uwar gidana Kalisa, farin ciki gona Kalisa. Kalisa na yi shaida ta neman biyayya idan na ce ba ta.
A gaskiya wato wannan target ɗin da aka baki yayi matuƙar yawa. Kuɗin nan suna da matuƙar yawa. Zai yi wahala fa a samu mutumin da zai saka wannan kuɗin daga nan zuwa wata guda. Kai.
Kaga kuwa ban gaya maka ba hani. Sai da na yi duk wani ƙoƙari, duk wani hanyar da zan bi in samu a rage mu wannan target ɗin, amma abin ya riga ya faskara. Saboda daidai matsayin mutum daidai kuɗin da za a buƙata ya kawo. Mafita kawai shine in nemi wani.
Lallai wannan shine ake cewa kowa ya ci ladan kuturu dole ya masa aski. Amma kin san Khalisat, wato kowa ta hanyar aikinsa yake samun dace da rahama ko da azaba, ma'ana ya shiga wuta ko aljanna. Amma duk da haka ina miki kyakkyawan zato ko don yadda kike ɗawainiya da rayuwarmu.
Wallahi ni ma ban so na tsinci kaina a cikin wannan halin ba, sai dai kaddara ta aiki. Amma duk da haka na yi maka alkawarin za ka same ni mai riƙe amana da tsare kaina game da haƙƙinka na aure da kuma soyayyar mu, insha Allah.
Khalisat kenan, ni wallahi ba ni da matsala. Ko kaɗan ba ni da matsala wallahi, na yarda da ke 100%. Ni dai kawai abin da yake damuna, kin san mace ita ce gida. Kada rashin ki ya jefa mu cikin damuwa da ni da yarinyar nan. Ko ba haka ba ne? Amma dai ina miki fatan alkhairi, Allah ya ba mu sa'a.
Ahmed, Hani, dama gobe ina tunanin maybe irin ba zan dawo da wuri ba, ko zan iya kaiwa dare a gun aiki. Ka yadda?
What is your name?
A for banana, A for banana, banana, A for apple, A for apple, A for apple.
C for Za ki ci abinci?
For elephant.
Za ki ci abinci?
Sai mama ta dawo.
Sai mama ta dawo? To shikenan. Bari mama ta dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, teacher, teacher.
Babban abokina.
Ah, teacher uban karatu.
To ya aka yi?
Lafiya lau wallahi. Ah, ko kuma yau ka zama uban reno ne. Sisi, Sisi baby.
Kin ga daddy?
Ina mamanki?
Ana office ko? Ina mamanki? Tana office.
Maman Yusra? A ta fita ne?
Ai ba ta nan.
Kada tun fitan sani.
Wallahi ni wannan ma ni na je makaranta na taho da Anti Yusra. Tana asibiti, tana office tun ɗazu. Ya aka yi? Ko in kawo ma ruwa ne ko abinci?
A'a. Ka san da ai. In gaya ma amarya ta min taliya a ci na koshi. Ka san mu akwai bambanci tsakanin ku. Ni na fita nema, ita kuma ta tsaye da gida kamar yadda musulunci ya tsara.
Haka ne. Gaskiya ka faɗa, kuma ka san ita dama al'amarin rayuwa kowa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara masa, layin kuma da aka zana ma shi zaka bi ko ba ka so.
Haka yake.
To wannan shine.
Abokina, ka san zaman zaman amana, ko ba haka ba? Yana da kyau in sanar da kai wani abu. Ka sani cewa Allah Ubangiji ya tsara mana rayuwa hanya biyu, ko shiriya ko kuma ɓata. Kuma kada ka manta, kowane ɗan adam yana tare da shaiɗani. Ina ganin barin Halisa ta nisa da aikin nan, gudun me zai biyo ba, zai iya yiwa zuciyarta ta rinjaye ta, amma kana gani ba zai iya kawo muku matsala nan gaba ba?
To, Malam Salisu, ka san kamar yadda ka faɗa, ita dai Khalisat abinda na considering na aure ta, wato na farko dai iliminta da kuma tarbiyyar da ta samu da kuma wato irin kamun kanta. Wannan shine dalilin da ya sa kai kanka ka bani gudunmuwa. Irhamakillah. Shine ya bani gudunmuwa muhimmiya har na nemi aurenta. To kaga kenan wanda kai wannan kyakkyawar shaida ba za ka taɓa tunanin dai wani abu zai kuma faru ba.
Gaskiya ne.
Shi ne dai.
Ok.
To, bismillah.
Bari mu ci.
A haba.
Allah zan mu ci. Amarya ka sani?
To bari bari rakiya ko?
Dan yini ba
su da rana ki jira ni.
Sisi.
To, ce masa bye bye.
Ka shi Bari ba mu tura ki da Da sweet ko?
Ba komai. Kin sha lima? Abinci ba a baki ta ko kin ƙoshi? Kin ƙoshi?
Ya. Zan je aiki ko? Sai na dawo. Honey. Zan fita. Sai na dawo.
Bye bye, Mom.
A ina da magana da ke. Ai, ina so in gaya miki yau ba inda zaki. Kina tare da mu. Kin san dai yau Children Day ko?
Kamar ya, honey?
Haka ne mana. Ya kamar yaya? Kin san yau Children Day.
Kuma abin da nake so ki gane shi, kowane magidanci yana tare da 'ya'yansa a cikin gida.
Haba wani. Ai ko cewa ne ba zan je ba. Kai mai cewa sai na je ne. Saboda ka san yadda yanayin aiki na yake. Kuma ka san yadda aikin na yake da muhimmanci ga rayuwarmu. Saboda haka ina ganin ka bar wannan magana kawai, in na dawo ma mu nemi mafita.
Mafita? Ni na samu mafita.
Wace iri kenan?
Ko ma wace iri ce, za ta iya zuwa ta kowace irin fuska.
To Allah ya sa ta zo ta fuska mai kyau. Domin kuwa ba zan so jin ta yanzu.
Ko ma yaushe ne za ki ji ta, domin magana ce gajeriya mai cike da ma'ana. Ina jiran ki sai kin dawo. Za mu je museum? Za mu je museum ki hau lilo? Za mu je gidan makama? Akwai lima? To sha lima ɗin ki ka.
Ali.
Na ta magana kuma kin shiru?
Ya hada-hada na zauna mu.
Alhamdulillah. Mu manya manya kun sa hannu kun zugun kun tagumi, mu ƙanana ai sai dai mu ɗaura hannu a ka mu fashe da ihu.
Da wallahi babu komai, Aliyu.
Ke dai ko da kan magana ta ɗin ne a gaban. Ake kina da mafita mai sauƙi.
Kamar ya?
Haba ranki daɗe. Ni kuke da manaja. Ai ba sai na fito fili ba. Haɗin kai ne kawai.
Aliyu, wannan wani irin magana ne? Ka san kuwa me kake faɗa? Ko kana tunanin ni mutuniyar banza ce? To bara ka ji in faɗa maka. Idan ka manta ni matar aure ce, na tunasar da kai. Saboda haka daga yau kar in ƙara ji ka yi irin wannan maganar a kusa da ni. Ballantana har ya kawo ga kaina. Now leave my office.
Allah zai ce.
I said leave my office now!
Eh, yaron nan ina tambaya ka nace ina Kalisa din. Ka yi shiru nace.
Ni nace miki bata dawo daga ofis.
Bata dawo daga ofis ba. Wato wannan Yahudancin ka fara yi a gidanka ko? Kai yaron nan. Yanzu shi kenan kai ka zama shi kenan mijin hoho tuho?
Ta ce babba a gurin aikin nan yau.
Babba da Allah min shiru, babban mece ce? Shikenan yanzu kai kana zaune a gida kana mata gadi? Haka shari'a musulunci ta ce ayi? Ka fita daga cikin tsarin addini na aure? Haba. Me hakan nan?
Ki yi haƙuri, ai na ɗau mataki, insha Allah ba za a sake ba. Insha Allah ba wani abu.
To na dai gaya maka. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai dole ka ɗauki abu ɗaya daga ciki. Abin da za ka ɗauka. Lafiya. Ehe. Sosai. Shi kenan. Ga mahaukaciya ta yi ta surutu ta yi ta faɗa. Shi kenan ko? Haka zai yiwu? To ba zai yiwu ba. Na gaya maka ba zan taɓa yarda da wannan abun ba. A cikin biyu dole ne ka zaɓi guda. Ko zai zama auren ko kuma ka san yadda za ka yi. Ni nake gaya maka wannan zance. Ba zai yiwu a dinga fita cikin gida tun safe. Ka zauna kai mai ɗan gadi a cikin gidan nan ba, ba zai yiwu ba. Ba zan yarda da wannan a cikin gidan nan ba, ka ji na gaya maka. Ehe.
Ya za ka shiga cikin rabu da ni? Tun da na fita daga cikin gidan nan da bacin rai na fita. Yanzu kuma na dawo, abin ya ƙara ta'azzara. Da wannan zan ci. Hadi ka yi shiru. Ya kamata ka ce wani abu. Ya kamata ka ban magana. Kuma ina so in ji wannan matakin da ka ce ka ɗauka a kai.
Kina ji, ki bari wannan za mu yi magana. Ki je ki watsa ruwa ki huta.
Hadi, don Allah ka daure ka gaya min.
It's over, ki haƙuri na ce ki bar magana. Ki je ki samu ki huta tukunna. Mu je ciki.
Kalisa, Kalisa, uwar gidana.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات.
Hani barka da asuba.
Lafiya, ina kwana?
Lafiya.
Kin tashi lafiya?
Lafiya. Hani, jiya har na yi bacci ba ka gaya min wannan hukuncin da kace za ka ɗauka wanda har ya kai ni ga mafarki mafarki.
Ni ko a duniya ban taɓa ganin mai son ya ji sakamakonsa da wuri ba na hukunci irin ki. Ko da kin san wato ba lallai ba ne nakin ya zama da alheri ko? Hmm?
Ba komai, ka faɗa min. Ba yadda zan yi da ƙaddaran da Allah ya kawo. Musamman ma idan aka ce umarni ne na mahaifiyarka.
Ai babu abin da zai raba ni da ke a rayuwa. Ah, baby. To wannan ta tashi ta abin da zai raba ni da ke a rayuwa. Ko da ke ga wannan magana. Mama na kin tashi? Hmm? Kin tashi daga bacci? To sannu. Kin yi sallah? Kin yi sallah? A maka? Wato magana da nake so wanda nake so mu yi magana. Kin gane? Amma ki ce ina kwana ba. Lafiya lau. Ina gajiya. Ba gajiya. Ba ki gaida mama ba. Kina ji? Dama dai magana da nake yi so nake akwai kawuna, kawu Alhaji. To magana target target ɗin duk da yake damun ki. Shine nake so na ga na haɗa ke da shi.
Ba mamaki shi kaɗai zai iya saka wannan kuɗin domin mai kuɗin gaske ne. Wallahi to nake so dama goben Allah ya kai mu mu je wajensa mai masa bayani ko kuwa mu dai huta dai da magana target target ɗin nan, inda dai shine duk yake haifar mana da wannan matsalar. Dama shine abin da nake ce miki na ɗau mataki, matakin ke.
Na gode, honey.
Ba komai.
Na gode sosai.
Ba komai. Shi kenan.
Yara ɗaya ne ko biyu ko uku?
Wace ce?
Ai ni ban sani ba, tunda shi Ibrahim ba zuwa gidan yake yi ba. Ya wajen babar ta ka?
Alhamdulillah.
To ma amma saboda yau Lahadi shi sa na dawo nan bayan gida don ba na son hayaniyan yara.
Gaskiya.
Ta duba halin da kasan ke ciki.
Gaskiya ne.
In ce ne lafiya ku?
Eh, lafiya lau. Wato dama Khalisat ce aka bata irin target ɗin nan da a banki. Kuma gaskiya target ɗin nata an ba kuɗin suna da yawa. So duk ta bubbuga dai ta bubbuga, sai na ce mata the only solution mu zo gurinka. Ina ganin insha Allah za ka taimaka. Da ka san abin tsarin haka yake. Za ta yi ma bayani.
Dama sun ce kamar 250 million ne, shi ne suka ce saboda ba a samun improvement gurin aikin, customers sun yi kaɗan, shi ne ake so mu ƙaro customers, shi yasa suka ba mu target.
Ai wannan ba damuwa bane, mukan yi mama bare balle na gida. To wannan ba damuwa, za a yi insha Allah. Sai ka turo ta. Allah bi sai na haɗa ta da ƙaramin manaja na kasuwanci, sai in haɗa su da shi. Eh, ka turo ta ofis.
So kamar yaushe ranka ne?
Ko gobe ne, ko gobe ne ba damuwa. Ka turo ta. Ko gobe ne ba damuwa. Yawo. A ba gobe. Amen. To gurin ba da wannan aje a ba ita matan tawa.
Gode, Allah ya bar zumunci. Allah ya saka da karɓi.
Amin. To amin. To shi ke. To ba damuwa. To amin. A kai da baban na ta ba da
How are you?
Fine, are you?
I'm fine too.
Okay, can I help you?
Yeah, I want to see Alhaji Kawu.
Okay, but he's not around.
But give me that I give you.
Okay. Thank you. Thank you so much.
Yes, shigo. Yes, come in.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kawu, Ina
Ina wuni? Lafiya kalau, ya yarinyar nan? To madalla. Zauna mana, ai business ne ya kawo ki. Wanda so. Kuna nan lafiya ku?
Lafiya.
To alhamdulillah. Su dama ba wani abu yasa na ce mu zo nan private office ɗina ba. Saboda babban office hayaniya ya yawa ga ma'aikata na, wannan ya shiga wannan ya fita, shi sa na ga ya kamata a ce mun zo nan a keɓe mun tattauna bayanan da kika zo da shi. Ai wannan ba wannan kankanuwar matsala ne, domin irin waɗannan al'amura so da yawa ana zuwa man da shi, kuma mukan yi irin wannan taimakon in har na ga nagartan waɗanda suka zo man da irin wannan lamarin, waɗansu in yi, waɗansu ba in yi ba.
Bisa ga irin rashin nagartansu da kuma bankin. So amma wannan abu ɗaya ne kawai zai iya hana in yi wannan taimakon.
Me kenan ka?
Sirri. Kin san kowane al'amari yana son sirri. Ko ba haka ba?
Haka ne.
So gaskiya zan yi wannan taimakon, amma da Allah ina nema ke ma ki bani haɗin kai. Zan baki naira miliyan 30 akawun a bankin ku, kuma zan baki wa'yansu 'yan kuɗi naki ki riƙe wanda za ki hidima da shi saboda ƙile-ƙile irin naku na mata da kuma 'yan zirga-zirga. Amma da Allah ki bani haɗin kai.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
A zauna, baki fahimci.
Ba zan iya. Dama dalilin da ya sa ka ce in zo nan kenan, in same ka ba inda muka zo muka same ka da mijina ba. To Allah ya kiyaye, ba zan iya ba. Ko nawa za ka biya ni ba zan iya ba. Ba zan iya ba ko nawa za ka bani.
Ya haƙuri.
Matar aure ce ni kuma ina kare mutunci na a matsayina na matar aure.
Na sani. Zauna.
Ba zan zauna.
Ji mana.
Ba sai na fito fili ƙarara na gaya maka abin da matarka take ba. Kai dai ka san ba ta dawa da wuri. To ina take zuwa? Kuma yau ina ta je? Ko za ka bi sawunta ne domin yau watakila al'amarin nan ya zo ƙarshe. Kuma ka guji sharrin mai saurin kuka a duk inda kake.
Ok, Allah sana sani.
Mai gidan da Allah yana ciki?
Mai gida gaskiya baya nan, ya fita.
Akwai wata da Allah ko ban sani ba ko ta shigo, wata fara haka tana da ɗan jiki kaɗan haka.
Wata fara. Ka san nan ma'aikata ce. Muna da masu shiga da fice mata da yawa.
Za ka ga ta sa kaya irin doguwar riga haka. Da ɗaurin kayan dai gargajiya haka na Hausa.
Gaskiya mu ba wasu mata da suke yin su a ce irin ma'aikata. Gaskiya ba shi.
Na gode.
Daga ina kike?
Wannan wani irin tambaya ne bayan ka san komai? Daga ofis mana.
Ki karki mai da ni, karki rena mun hankali mana. Karki mai da ni dan iska mana. Ban gane daga ofis ba. Ni da ke za ki je, za mu je gurin kawo ba? Ko har kin je ne? Eh, in kin je kuma ya kuka yi?
Na je.
To kuka yi me?
Zan faɗa maka, amma ba yanzu ba.
Za ki gaya mun ko ba za ki gaya mun ba?
Ibrahim, lafiya kake faɗan irin wa'annan munanan kalaman?
Ban gane ba. Da baki canja ba na yi miki haka? Canjawa kike. Kuma wallahi duk abin da kike yi a tafin hannuna kike, na sani. Domin na san baki je ba, kuma ba faɗa mun akai ba.
Wallahi na je.
To kin je, ya kuka yi?
Na ce zan faɗa maka. Ina Sisira, ina Yusra take?
Ban sani ba. Idan ruwanki da 'yata? Aikin banza, aikin gobe. Kuma bari in gaya miki, zan je gurin Alhaji Kawo. Zan je. Allah kai mu gobe, zan je inda yake.
Ibrahim, ka je. Ka je. Ai Allah yana bayan mai gaskiya.
Mai gaskiya?
Kuma Allah ba zai tozarta ni ba matuƙar ina da
Mai gaskiya. Sannu mai gaskiya.
Ka tausaya mun, ka tausaya mun, ka tausaya mijina, ka daina yin zargina. Wayyo ni, wayyo ni, Khalisat, duniya ta yi mini zafi. Mijina na aure sanadin aiki na yana yin zargina.
Ibrahim, yawa san da zuwa. Lafiya kalau? Lafiya, tashi tashi. Ya wajen baban naka?
Lafiya Ai na je office aka ce baka nan, na buga waya sai aka ce ai kana.
Zuwa ba ne. Eh, ina gidan gona, na to gidan gona. Ka san yadda alamu ne. To lafiya dai ku?
Eh, lafiya. Dama na zo ne in tambaye ka na ce Khalisat ta zo jiya?
Eh, ta zo, ta zo, ta zo. Tabbas ta zo.
To da ta zo ya kuka yi tayi?
Ba ta gaya maka komai ba?
Na?
Me ta ce maka ita?
Ni ba abin da ta gaya min.
To, ai to ba ta gaya ma komai ba dai.
Eh, ba ta gaya min ba dai, ni dama na ce mata zan zo in ji ka ta zo.
Eh, to ba ko ka dai tambaye ta. A ba komai, sha'anin inda bankin nasu ne, ba da ya komai, ka dai tambaye ta. Ya hajiyan ba komai. To ka ga da sajiyan, ka gaishe su.
Amma Halisa, kin ban mamaki da matuƙar damar nan da kika samu amma baki amfani da ita ba. Kin samu wanda zai sa miki 50 million a account, amma dan wata dama da ya tambaya sai kice baki iya ba. Kuma bayan wannan shine ƙarshen matsalar ki.
Haba Rahama, Ramatu, kin bani kunya. A ina kika taɓa ganin matar auren da ta ba da kanta ga wanda ba muharraminta ba? To idan akwai su, ba na ɗaya daga ciki. Ba na ɗaya daga cikinsu.
Saboda haka ba ni da lokacin da zan zauna a nan ina sauraron irin wa'annan maganganu. Sai an jima.
Kai, rabu da ita. Irinsa ne ustazai sun suna ustazanci, Musa a bakin Fir'auna a zuci.
A gaskiya kina ɗaya daga cikin ma'aikatan da nake jin daɗin aiki da su. Ba zan so a dalilin wannan abu ki bar aiki tare da ni ba. Amma kuma me ya jawo matsalar da baki ta gaza wani abu ba akan wannan, duk da kin san cewa ke ce leader a department na kasuwanci?
Wallahi ban ma san me zan ce ba. Saboda na leƙa saƙo da loko, amma abin ya ci tura. Ni ban zauna a gida na kula da iyalaina ba, ga bacin rai. Har fa ya fara taɓa zaman aure.
Look, Halisa, ya kamata ki san banki ba ruwansu da wata wahalar da za ki sha. In an tashi yin aiki, a yi aiki kawai. Kin fahimce ni? Abin kawai da banki suke buƙata, abin da suka sa ki su yi wata ɗaya ne, wata biyu ne, to ki tabbata kin yi wannan abu. Ni ma ai ba a ware ni ba. Kin ga ina making effort. Ya kamata ki dage. Kin ji ko? Ki dage.
Gaskiya abin ya gagara. Ni dai abin da na sani kawai shi ne, idan har na rasa aiki na, rayuwata da ta iyalaina za ta canza daga daɗi, daga walwala zuwa ƙunci. Sai dai kawai mu addu'a Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Bara in tashi in tafi gida kar dare ya yi kamar yadda na saba.
Dakata. Ina ganin akwai wata hanya guda ɗaya. Akwai wani aboki na ƙasashen waje yake zuwa. I'm sure idan na haɗa ku da shi zai taimake ki. In ya so ni sai na nemi wani, kin ga dai customer ɗin. Ba damuwa.
Na gode. Na gode, Allah ya saka da Allah ya bar zumunci.
Amin. Amin. Amin.
Na gode. Thank you, sir.
Yawwa. Yawwa.
Sai an jima.
To, masha Allah.
Sa dama daga bankinmu ne. Shi ne manajan mu ya aiko ni ya ce in zo in same ka kan magana wani target da aka ba mu a ofis. Ya ce ko za ka iya taimaka.
To, June 12 Bank kenan. Wato manajan naku Usman Ma'azu kenan ko? Gaskiya kun dace da manaja dan mutumin kirki ne.
Thank you, sir.
Masha Allah. So, kina daga cikin wayanda aka ba wannan target ɗin kenan ko?
Yes, sir.
Masha Allah. To yanzu wayannan kuɗin da na gani su ne aka baki target akan ki kawo su?
Yes, sir.
Gaskiya. To amma an baki target ɗin kuma daga ɗan gajeren lokaci.
Yes, sir.
To alamu kuma ya nuna min kamar ke matar aure ce.
Yes, sir.
Gaskiya ne. To gaskiya aikin banki aiki ne mai kyau. Amma gare ku mata sai da taka saboda wuri ne na hada-hadar kuɗi. Shi kuma kuɗi wani abu ne da ke juya ƙwaƙwalwar mutum dandana. Matsayin ki na matar aure, ni shawarar da zan baki, me zai hana ki koma bankin ku su canja miki wani layi wanda ba wannan harkar marketing ɗin ba, saboda wannan akwai haɗari a cikin al'amarin. Dan kafin ki samu mutumin da zai sa miki wannan kuɗin a daidai irin wannan lokacin, gaskiya ba zan ce ba za ki samu mutumin kirki ba, amma zai wahala. So maimakon ki je ki faɗa irin wannan risk ɗin, ya kamata ki yi haƙuri Kuma ki kare mutuncinki da al'adarki da addininki. Wannan shawara nake son baki. Gaskiya akwai matsala cikin wannan layi. Ki koma bankin ku su sake miki wani layi in akwai. Amma ba a rasa na Allah.
Ainihin abun nan yana tayar min da hankali. Jiya kawai ina zaune sai gashi an mai text. Wallahi na yi mamaki.
Kamar ya text?
Zo ka gani. Ka ga wani mako? 0S0, ka ganta ko? Ka gani?
Ba suna.
Inna lillahi wa inna. Karanta ka gani. Ka gani? Aka ce, "Assalam, idan kana ganin maganar da muke faɗa maka ƙarya ne, to yau dai ƙarya ta ƙare. Gobe ka zo, ka je banki da misalin ƙarfe, ka je banki gobe misalin ƙarfe 10 ka gani."
So wannan da yasa ba za ka kira na ba?
Idan na kira sai in ji ta user busy, is out of service, ko kuma number ba za ta receiving call ba. Kaga an sa ni a irin blacklist ɗin nan kenan. Zargi ya fara shiga cikin zuciyata akan matan nan wallahi. Kana dai gani gashi.
Ƙarfe ne suka ce?
Gobe ƙarfe 10. Shikenan.
Lisa, amma kin yi gaggawa. Bai kamata a ce ki ritaya yanzu ba.
Manaja, dole ne ta san ka. Gara in koma in je in zauna. Ci gaba da aure na, in riƙe aure na da kuma mutuncin kaina. In rungumi abin da Allah ya bani. Kuma dan Allah dan Allah, kar ka ɓata lokacin ka wajen aika wannan letter zuwa ga head office.
Amma kin shawarci mijinki? Lisa, bai kamata ba. Yadda kike da ƙwazo da sanin ya kamata a wannan banki, a ce kin yi ritaya yanzu, ba zan so. Shekarun nan da kike da shi, ba kowane banki zai yi alfaharin ya yi aiki da ke. To menene kuma na ritaya yanzu? Hmm? Ko kuma wani bankin ne da ya fi mu biyan albashi ya miki abin? Hmm? A'a, Lisa. In kika yi haka ba ki wa kanki adalci ba. Ki duba rashin ƙarfin mijinki.
Na gode da Allah muka dogara. Kuma insha Allah yana zai taimaka.
Ah, no, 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 please. No. Ki taimake ni. A duk waɗanda suke assistant ɗina a bankin nan, ba kamar ki. Yau idan kika tafi, kafin in samu wacce za ta cike gurbinki, zai yi wahala.
Bai kamata in dayantar da ke a gidan nan ba, da sai ki koma wajen shi wannan fasikin ku ci gaba da fasikancin da na tarar kuna.
Tony, lafiyanka kuwa?
Kar ki gaya min zancen banza ki mai da ni ɗan iska. Duk yawancin laifi shaidu ne suke ba da shaidarsa. Wannan da idona na gani. Da idona na gani.
Haba Ibrahim, kar ka yi zargi na kuma har ka hukunta ni da laifin da ban san shi ba, ban san kuma ta inda ya bullo ba.
Kar ki raina min hankali. Ki rufe min baki. Ki rufe min baki. Very stupid. Kika yaudare ni da ɗabi'unki kyawawa da kamun kai da nuna cewa ke mai hankali ce. Ashe ƙarya kike yi. Waye?
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Yau ka warke daga makantar bakar kadarar wannan matar taka. Wallahi, dama na gaya maka. Shikenan. Sai ki tashi ki tafi. Ki bar gidan nan ko? Tunda ba gidanku ba ne. Kai kuma ka yi haƙuri. Gara da Allah ya nuna maka. Idan ka ya kwashe maka komai. Ina so dama in gaya maka. Zan samo maka yarinya. ‘Yar mutunci. Mai addini. Wacce za ta dinga kulawa da kai. Wacce ta san abin da take yi. Ba wannan shashashar ba. Za ki wuce ko kuwa?
Wayyo ni, wayyo ni, Khalisat, duniya ta yi mini zafi.
Ka gani ba?
Na na aure sanadin aiki na yana yin zargina.
Ai kaga irin ta. Ba wani zamani da zan yi.
Ka tausaya mun, ka tausaya mun, ka tausaya mijina, ka daina yin zargina.
Kalisa cikin ban kunya, Kalisa cikin ban kunya, ban yo zaton zaki yo haka ba.
Eh, wayo ni, wayo ni, Kalisa ta
Wuce nan da sati ɗaya.
Mata, zan so ku kwaikwayi wannan halin na yar uwata. Matata tana da kirki, wallahi ba wai ina yabata. Yaban da na yi mata farko, matata tana da tsafta. Sannan ina yabawa Kalisa tana da kirki.
Kalisa ta gimbiya ce ko sarauniya ta 'yan mata. Matar gidan nan autar mata ce kai ko sarki.
Yanzu kai Ibrahim, baka ji nauyin ka zo guri ka ce na haƙuri ba, baka yi la'akari da duk irin yadda yarinyar nan take kyautata maka ba.
Auta, mijinki ya sake ki.
Faidat Productions ke gabatar da shirin Hannatu.
Ina so ka koma ka je ka auri Samira, ni kuma ka cire ni a cikin zuciyarka kwata-kwata, Yusuf.
Zubar gadon masoya ya sanya ɗacin zuciya. Yaudara da jan zuciya Samira ta yi masa. Samira ta yi masa tarabin matan yau a cikin shirin da akwai rikicin soyayya. Hannatu, Hannatu.
Wankin babban bargo yaro bai saba ba.
Yusuf ya yi tafiya ya bar abassansa. Cikakken burinsa ya samu mace mai iya kwalliya, soyayya, tarairaya cikin kwanciyar hankalin soyayya. Yaya dawowar tasa ta juye take gasa shi, ko so ya yi halin nasa na tsuntsu ne? A nemo shirin Hannatu.
Ke wannan waye wanda ya sauke ke wuce a nan wurin? Wane da shi?
Ai idan aka yi haka ma, wato ai ya zubar da mutuncin.
Hannatu, Hannatu. Shiryawa Usman Ma'azu Abba Abubakar Babayo, ɗaukar nauyi Abba Miko ya kasai. Labari tsarawa gami da bada umarni Ma'azzam Idi Yayi.
Rawa dokawa 'yan mata na tashewa, samari sun taro washin ne suka dubawa. 'Yan mata na shewa, shin wai me suka tafawa? Gurin mai kyawu ba dan hannu ba ta zo gumba.
Annabi yar rabawa, halinta ya burge shi, wankin babban bargo yaro bai saba ba. Farar aniya laya Hannatu ne na yi ɗan wurawa. Kyan hali kyan ɗabi'a Hannatu ba na kwancewa. Ko taron kyawawa hannu na zanyo ɗagowa. Ba mai sauke mun wa zai ce ban dacewa.
Sabon shirin Hannatu shine shirin da yake kawo muku dawowar fitacciyar jaruma Safiya Musa take ta mamaya a cikin shirin Hannatu.